Assalamu alaikum jama'a, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Insha Allah yau za mu yi bayani dangane da wato economic calendar, wato abubuwan da za su iya faruwa na wato satin nan da za mu shigo. Wato this week ne wannan, from August 20 to 26. So kamar yadda kuke gani, yau muna 20, which is Sunday. Yanzu kuma ranar Monday za mu iya fara daga 21. So a ranar Monday in muka duba zuwa wannan news din, kamar yadda kuka sani, zan je in cire wato high impact in bai da shi, zan mai da shi high impact, in cire wannan medium din, kun gane? So zan mai da wannan in mai da shi kamar haka, in yi applying din shi. So za mu yi amfani ne da waɗanda suke da very very fruitful, waɗanda zai zama da cewa wato za su yi wato they are very very high impact news, waɗanda za su yi moving ɗin market ɗin, wato idan kasuwa ta a wannan. Kamar yadda kuke gani, a ranar Monday ƙarfe 2 da minti 15 wato na dare za a yi Chinese yen kenan, shine loan prime rate wanda za a yi shi, wanda forecasting ɗin da ake yi shine 3.4%, wanda previous abin da ya faru shine 3.5%. So ranar Tuesday babu wani news ingantacce wanda zai iya zama da cewa zai hautsina market ɗin gabaki ɗayanta, wato zai driving ɗin market ɗin to another one life, well, sorry, point. So kamar yadda kuke gani gaban gashi nan. Sai kuma ranar Wednesday muna da fresh flash manufacturing PMI, which is akan euro za a yi shi, akan euro ne, wato euro pairs. So za a yi shi ƙarfe 8 da minti 15 na safe, wanda za a yi shi ƙarfe 8 da minti 15 na safe, da kuma shi da fresh flash services PMI ɗin duk a lokaci ɗaya za a yi su. Sannan sai kuma ƙarfe 8:30, which is a ranar Wednesday ɗin, za a yi German flash manufacturing PMI. Duk waɗannan shi ma da shi da na kusa da shi za a yi shi ne a lokaci ɗaya, which is 8:30 a.m. na safe kenan. So kuma 9:30 wato na safe ranar Wednesday ɗin still za a yi flash manufacturing PMI, which is abinda kuke gani shine ana forecasting 45.1, sannan akwai previous 45.3. So shi ma za a yi shi the same da wannan flash services PMI, wanda GBP pairs ne wanda za a yi shi kenan akan GBP, Great British Pounds kenan, wato sterling pounds. So za a yi shi ƙarfe 9 da rabi na wato safiya. Wato gashi nan shi ma news ne wanda za a yi shi wanda zai iya janyowa kasuwa ta yi moving sosai da sosai. Sai kuma na rana, ranar Wednesday din still around 2:45 p.m., wato na rana, za a yi shi akan dollar ranar Wednesday, which is flash manufacturing PMI. So shi ma wannan za a yi shi akan dollar ne, da shi da na biyun dukkaninsu za a yi su a lokaci ɗaya da shi da wannan. So abinda mutane suke forecasting shine zai faru akan 48.9 da kuma 49. Previous na abin da ya faru shine 49.0. So kun ga za a dan samu drop kenan akan irin wannan, amma this is just forecast ne, sai ya fita zamu ga wato actual din anan wajajen abin da ya fita akan shi. So wannan kuma gashi nan flash service PMI, flash services PMI shi ma din za a yi shi ne wato at the same day kuma the same time 2:45, kamar yadda kuke, wanda mutane suna forecasting 52.4%, sannan 53.52.3. So dukkanin su za a yi su. Sai kuma ranar Thursday ƙarfe 1:30 daidai na rana za a yi shi unemployment claims za a yi shi, wanda shi ma ɗin gashi nan kun ga wannan ana buƙatar wannan thousands ne, 239K previous ya fita, sannan kuma wannan karan ana tana zai ƙara da 241. This is just a forecast. So sai kuma ranar Friday, last day of the week, abinda ranar Friday a ƙarfe 9 na wato safiya za a yi euro German Ifo business climate. So shi ma ɗin za a yi shi ga yanayin da abubuwan ke tafiya. Wannan yana nuna muku alamar candles ne, ina fata kun fahimta. So gashi nan game da kuke gani a haka, yana nuna muku da cewa ga abin da za a yi shi ƙarfe 9 ɗin nan. Sannan sai kuma ƙarfe 3 na rana, ƙarfe 3 na rana za a yi dollar kenan, United States dollar revised UOM consumer sentiment, revised UOM computer consumer. So wannan news ne wanda na san shi da daɗewa.
Yana daɗewa kafin ya dawo. Revised UM consumer sentiment nan shi ma lallai yana driving ɗin market sosai da sosai, wanda kuma da minti 5 a lokacin da aka yi wannan news za a ƙara yin wannan Fed Chair Powell speech, wanda za a yi speech ne wannan, za a yi speech na Powell ne. So za a yi speech, sannan kuma day 2 all, wanda duk a wannan lokacin ne za a yi su gabaki ɗaya all. Akwai Jackson Hole Symposium. So shi ma wannan za a yi shi ne a wannan. So sai kuma a that very Friday around 8 p.m. 8 p.m. So 8 p.m. wane lokaci ne? Ina tunanin ai kowa ya san PM na rana ne ko? So wato lokacin rana za a yi na Euro Presidential Lagarde speech. Kun gan shi? Za a yi shi na wato wannan ECB Presidential Lagarde speech. So I think wannan kaman I don't know which time ne ma da zai faru a wannan, saboda it has to be 8, okay, na dare, na dare kenan. Na wato dare kenan. And in the night, ƙarfe 8 na dare za a yi Euro ECB Presidential Lagarde speech. So za a yi shi ne da dare kamar yadda kuke ganin wannan. So waɗannan su ne news ɗin da za a gabatar da su zuwa wato satin da za mu shiga. So kowanne ya haddace time ɗin, kuma ku duba ku ga wane lokaci ne za a yi waɗannan news ɗin domin ku yi avoiding ɗin kasuwa a wannan lokacin in kuna cikin ɗaya daga cikin wato abun nan. Sai kuma abin da nake so muku bayani a kai wanda na yi promise shine wato VIP last week performance da muka gabatar, another 300 pips has been made kamar yadda kuke gani. Kamar last week ma mun samu wanda last week stop loss ɗaya muka samu, wannan week ɗin mun samu stop loss guda biyu. So stop loss ɗinmu guda biyu shine bamu 90 pips stop loss, wanda kuma in muka duba net profit ɗinmu muna da 300 pips, saboda in muka yi minus ɗin wannan 90 inda take wannan a wannan, to kun ga 300 ta faru. So if you are using 0.01 akan wato wannan 300 pips ɗin, kana da $30 ne gwangwam a wallet ɗinka, wato $30. So in kuma kana using one standard ne, kana da $3,000. In kana using 0.1, kana da $300. A cikin sati ɗaya ka samu $300. So wannan is a very good abu wanda ya kamata a ce mutane suna amfani da shi. So kamar yadda kuke gani, wannan shine performance ɗin. In na scroll off, za ku ga da yanayin tafiyar da muka yi. Na ce, "Okay, we had another great week. Thank you to everyone who follow us and that's all for today. Have a great weekend." So kamar yadda kuke gani, daga ranar abin nan ya fara daga ranar yaushe ne ma? Daga on 14. So kamar yadda kuke gani, waɗannan duk su ne trade ɗin da muka gabatar a wato cikin VIP namu. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, gashi nan on 14, kamar yadda kuke gani waɗannan duk su ne. Wannan take profit ne da na sako. Okay. So kamar yadda kuke gani duk gasu nan. Okay. Yes, kamar yadda kuke gani gashi nan. On 14, gashi nan lokacin da week ɗin ya fara. Wannan na faɗa muku ko ga alama haka take profit ne. So week ɗin ya fara gashi nan. A lokacin da week ya fara shine har yanzu, wanda duk trade ɗin da muka gabatar kenan. So mukan yi haƙuri wajen gabatar da trade, kuma yana taimakon mu matuƙa sosai da sosai. Ga duk wanda yake da buƙata ya join ɗin wato Signal Group Services ɗinmu, zai iya contacting ɗinmu a wato phone number ɗinmu da take display a koda yaushe domin ganin yayi joining na ainihin wato wannan VIP namu. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Wannan nake cewa sai anjima. Until then, happy trading, bye bye. Kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu bayanai da zarar mu ɗora. Until then, happy trading, bye bye.